Ina tambaya, mijina ne baya kula ni har tsawon wata 3. Shi ne nace bari in tambayi malam me matsayin aurenmu yanzu tsakanina da mijina.
Eh, aure yana nan, sai dai kuma yana cikin yana saba ma Allah.
Na'am.
Wannan ƙaurace miki da yayi, in dai ba laifi kika yi ba. In kin masa laifi, miji yana da ikon, yana da haƙƙin ya ƙaurace ma iyalinsa saboda wani abu da suka yi masa ba daidai ba har zuwa wata 4. Har zuwa wata 4. Wata 4 shine matuƙa. Lilladhina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Wata 4 ne. To waɗansu suna tsammanin wai in ƙauracewar ta kai wannan lokacin auren ya mutu. A ba haka ba ne. Aure ba zai mutu ba, dole sai alkali ya tsayar da shi ya ce to ko dai ka dawo ka ci gaba da yin alaƙar aure da iyalinka ko kuma ka sake ta. Idan ya sake ta shikenan, in bai sake ta ba ko aure yana nan, amma zuwa alkali zai tilasta shi ya dawo. In bai dawo ba to sai alkali ya bata auren. Amma ba automatic ba ne cewa daga yayi wannan watannin. Waɗansu da yawa suna wannan tunanin cewa in dai aka yi wata 4 mutum ya ƙaurace wa matarsa to shikenan ta saku, ta zama ba mata ba. A'a, ko kaɗan wannan kuskure ne.
Allah ya saka alkhairi malam.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.